Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah bayanin da nake ɗauke da shi fa'ida ce zan faɗa ta amfanin da garin zogale yake da shi ga lafiyar ɗan adam, musamman idan aka haɗa shi da nono ko madara ko kuma madarar shanu. Haƙiƙa ana fama da yawan matsaloli na ƙarancin ni'ima a wajen mata da maza. Abin da ake nufi da ƙarancin ni'ima, ana yawan ƙorafi wasu mutane sun riga sun samu matsaloli irin na sanyi, sabida haka sanyi yana ƙone ni'imar mace, sai ya zamana ta bushe, ya kasance tana fama da matsalar rashin ni'ima. Idan mu'amala ta haɗa ta da mijinta, sai ya zama ita zafi take ji, shi zafi yake ji, ba tare da isasshiyar gamsuwa ba. Hanyar da za a magance wannan matsala cikin sauƙi shine a samu garin zogale, amma shanyar inuwa. Garin zogale wanda aka shanya cikin inuwa ya bushe, sai a riƙa ɗibansa cokali ɗaya ana zubawa a kofin madara ko nono mara tsami ko kuma madarar shanu kofi ɗaya, shi kuma zogalen cokali ɗaya, ana sha safe da daddare. In Allah ya so ya yarda kwana 3 ya yi yawa, za a ga abin mamaki, za a ga ikon Allah, domin abin dai ba a cewa komai sai dai a yi, sai dai godiya insha Allahu. Idan namiji ne yake fama da irin wannan matsalar, abin da ya kamata ya yi shi ne, wato ko da yake bari in ɗan yi ɗan taƙaitaccen bayani akan yanda maza suke tsintar kansu a cikin irin wannan yanayi. Mafi yawa akan samu namiji yana da wato kamar ƙarancin maniyyi, wanda hakan yana iya haddasa masa matsalar rashin haihuwa, ko kuma ya kasance ya samu matsaloli a mararsa wanda suka sa maniyyinsa ya yi kauri fiye da yanda ake buƙata, ko kuma ya tsinke fiye da yanda ake buƙata. Wannan matsala idan ta faru, hanyar da ake magance ta shi ne a yi amfani da garin zogale tare da garin kanumfari. Yanda za a haɗa, za a nemi garin zogale kamar cokali 10, sai a samu garin kanumfari cokali 3, sai a haɗa su waje ɗaya, a cakuɗe, a yi mixing ɗinsu. In ma ba su daku ba, a ƙara daka su yanda za su yi laushi sosai. Daga nan sai mutum ya riƙa kwaɓawa da zuma yana lasa. Idan kana da matsala da zuma, sai ka sha a nono ko madarar shanu. Kai idan ma duk ba su samu ba, za ka iya sha da kunu. In Allah ya so ya yarda kwana 7 ya yi yawa. Amma shi ba cokali ɗaya ake sha ba, rabin cokali ake sha da safe, rabin cokali da daddare. Cikin sauƙi za a rabu da wannan matsala in Allah ya so ya yarda. Idan har wannan dalilin ne ya kawo maka matsalar rashin haihuwa, to babu shakka za a rabu da ita kuma za a samu abin da ake so in Allah ya so ya yarda. Hakanan kuma mutumin da yake fama da yawan wato bushewar jiki. Abin da nake nufi da bushewar jiki, rashin ƙiba. Ko mace ko namiji za su iya yin amfani da ganyen zogale tare da ‘ya'yan zogale. Macen da take son ta ƙara ƙiba, ta yi ɓulɓul da ita, sai ta nemi garin ‘ya'yan zogale ko kuma ta nemi ‘ya'yan zogale ta niƙa shi ya yi gari. Kamar misali cokali 5, sai a samu ganyen zogale shi ma kamar misalin cokali 5. Kun ga an haɗa cokali 10 kenan.
Sai a samu garin citta, ainihin citta, ginger, ko kuma in ce zanjabil, duk sunanta ne. Shi kuma misalin cokali 2, sai a haɗa ya zama cokali 12. Sai ta riƙa sha da madara ko da kunun aya ko kunun gyaɗa. Ya zamana dai abin da za ta yi amfani da shi yana daga cikin abubuwa masu gina jiki. Kai ko da fruit aka markaɗa, ma'ana ‘'ya'yan itatuwa aka markaɗa aka yi lemonsu, za ta iya zuba maganin a ciki tana sha. Rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare. A yi haka na sati 2, in Allah ya so ya yarda za a ga yanda za a cika a yi ɓulɓul, har ma a samu wato ƙaruwar wasu abubuwa daga irin abubuwan da mata suke buƙatar su riƙa ƙaruwa a jikinsu. Haka ma namiji zai iya yin wannan magani domin magance yawan rama cikin ikon Allah, in har yana buƙata kenan. Kar wani ya ce, ya malam ma na gan shi a ƙeƙashe, to ni dai haka nake son kaina, ba ni da buƙatar a ce sai na ƙaru. Sabida haka za a iya, in mutum yana buƙata zai iya yi domin ya ƙara wato ƙiba in Allah ya so ya yarda. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan bidiyo namu na yau, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.